Ga labarin wani aljani mai suna Shakawan, sunan shi aljanin kenan. Wahidu Abdulsalam Bali ya yi hira da shi. Ya ce, ita wannan mata ta kasance tana ƙin mijinta ƙiyayya mai tsanani, tamkar ka san matar kenan. Domin alamomin sihiri, symptoms na sihiri su ne a Arab, duk sun gama bayyana sarari tare da ita. Har ma ta kasance gidan mijin shi da kanshi ya mata matuƙar kunci, tana kuntatuwa tana gidan mijin. Shi kanshi mijin ma tana kunci, da ta gan shi sai ta ji ta shiga cikin kunci, ta shiga cikin damuwa. Ta kasance tana kallon mijinta kallo na halin firgici da tsoro, kamar wata dabba ce, mafarauciyar dabba. Ma'ana da mijin ya tunkaro ta sai ta rinka ga kamar zaki ce ko kura ko makamancin haka. Duk wannan na daga cikin shegantakar aikin bokaye, an yi ne don a raba ta da mijin. Don haka sai a kyamatar da ita mijin, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ke juya zukata. To na daga cikin asbab na juyawar zuciya shine ainihin aljani ya shiga cikin jinin mutum, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim suka faɗi cewa inna shaytana yajri min ibni adama majrad dami, lallai shaytani yana gudanuwa a cikin jinin ɗan adam duk inda jini ke gudana. Majrad dami, annabi ya ce duk inda ka san jini na gudana a cikin jikinka, ka tabbatar da cewa shaitan na iya shiga wannan wuri. To in ka fahimci wannan da kyau, sai ka gane ita zuciya ita ce daba ko kuma cibiyar jini a jikin ɗan adam. Ashe babu inda shaiɗanin aljani ya fi tamarkuzi kenan, ya fi kafa cibiyar shi fiye da zuciya. Don haka in aka ce sihiri mafi muni, to shine sihirul tafriq, shine sihirul mahabba. Domin za a shiga ne, aljanin zai shiga zuciyar ne ya je ya juya daga soyayya ta ainihin koma ƙiyayya, daga ƙiyayya ta ainihin koma soyayya. To wannan da ake magana, ana maganar an juya zuciyar ne daga soyayya ta koma ƙiyayya. Sai kaga an yi aure kwana ɗaya kwana biyu, nan da nan ta birkice kuma ta ce faufau ba ta ƙaunar shi, ba ma ta son ganin shi. Ana cikin haka da ya tunkaro ta sai ta hau ihu, a rinka cewa wannan yarinya ko ta taɓu ne ko menene ko menene. Ma'ana a lokacin bayan da shaiɗanin ya birkice zuciyarta ba ta ƙaunar shi, sai kuma ya zo fuskarta sai ya ainihin yi mata siddabaru, da duk sanda ta ga wannan mijin sai ta gan shi a matsayin kura ce ko zaki ko makamantan haka. Sai ga ango ya shigo ɗaki ana munna ana munna, can kuma sai a ji amarya tana ihu, lafiya lafiya, ai tana ihu ga zaki nan ga zaki nan. Shi kuma yana cewa lafiya, amarya kuma tana ƙara gudu tana cewa jama'a ku zo ku ƙwace ta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin bokaye, matsafa, ‘yan duba da makamantansu. Malam ya ce, wannan mata da ta kasance tana ƙin mijinta matuƙar ƙiyayya, sai mijinta ya ɗauke ta ya tafi da ita zuwa ga ɗaya daga cikin ko wani daga cikin malamai masu yin magani da Alƙur'ani, masu aikin ruqya kenan, malaman sunna, malaman addini. A taƙaice ga abin da aljanin ya ce, shi ya zo ya shige ta ne ta hanyar sihiri, wato asiri aka yi mata aka haɗa ta da shi, kuma babbar manufar shi ita ce ya ga ya raba wannan mutumi da matar shi. Shi wannan malami mai ainihin yin magani ɗin ya doki wannan aljani duka mai yawa, matuƙar duka, sai dai bai amsa ba, bai ba da haɗin kai ba shi wannan aljani sam. Duk dukan da aka yi mishi ya daku, amma kuma bai yadda ya fita ba. Wahidu Bali ya ce har ma dai sai da ya kai mijin nata ya ce da ni, sai da ya zarce, sai da ya kai wato matsawar wata guda yana kai da komowa, yana kai mata shi wurin wannan ainihin malami mai magani, ya kai ta yau, gobe ya kai ta, da safe ne, da yamma ne, da daddare ne, kullum yana ta kai da komowa tsakanin wurin gidan shi da mai maganin, yana zuwa da matar tashi. Daga ƙarshe dai wata rana sai aljanin ya buge ta a gaban mijin kenan, sai ya ce abin da za a yi, in har kana son matarka ta samu sauƙi kuma in fita daga jikinta, sai kai mata saki, ko da saki ɗaya ne, shikenan zan fita in bata wuri. Abin bakin ciki da takaici, sai shi wannan mijin ya amsa wa abin da shi wannan aljani ya nema, sai mata saki ɗaya, kuma sai ya ce ya dawo da ita. Sai matar ta samu sauƙi tsawon mako guda kawai. Kaga yaudara aljanu kenan, yaudara kenan. Mun gane wannan? Sannan sai aljanin ya sake dawo mata kura wani karan daban. Shine wannan mutum mijin ya zo min da ita, ni Wahidu Bali. Yayin da na karanta mata Alqur'ani sai ta faɗi warwas ta sume. Sai wannan hira ta gudana tsakanin ni da wannan aljani, amma ga wannan hira zan ba ku labarinta a cikin matuƙar takaitawa. To abin da nake so kai mai saurare na da kallo na ka tsaya ka fahimta da kyau. Na daga cikin kuskure shine in ka ɗauki matarka ka kai wurin malami mata karatu, in aka dawo gida aljani ya buge ta, Ko aljanin ya nemi ku yi magana, kar ka sake kai, don ba harkar ka bace, baka san yadda ake abin. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wahidu Bali sai ya ce, sai na ce wa wannan aljani, ga sunanka. Dama an ce tambayar farko da zaka fara mishi kenan ko? Ya ce Shaqwan, sunana Shaqwan. Sai na ce menene addinin ka? Kirista ne shi, don haka addinin Kiristanci shine addinin shi. Me yasa ka shiga cikin wannan mata don raba ta tsakanin ita da mijinta? Sai na ce da shi, zan bujiro maka da wani al'amari, in ka karɓi wannan al'amari godiya ta tabbata ga Allah, in ku baka karɓa ba, ba lallai ba dole, ya rage gare ka, amma ni dai ga abin da zan gaya maka. Ce kai Wahidu, ka saurara, kar ka wahal da kanka, faufau ba zan fita daga jikinta ba. Ai shi mijin ya kai ta wurin malam wane da malam wane, sai ya ɗige ɗige guda uku, da wane da wane da wane, ta lissafi kenan. Nan misali ya buga maka. Sai na ce ni ai ban nemi dama da ka fita ba, na ce maka ka fita, ce maka na yi zan kawo maka wata magana, wata shawara, in ka ga dama ka karɓa, mun gode Allah in ka karɓa, in ko baka karɓa ba, ba lallai ba dole, zaɓi ya rage naka. Na ce ka fita. Jama'a, mun ji yadda ake abin ko? Yawwa. Sai ce ka ce ba fita kake nufin in yi ba, menene kake so? Ni ina so in maka tallan musulunci ne, in ka karɓi musulunci godiya ta tabbata ga Allah, in baka so babu tilasti a addini, ba za mu tursasa ka ba. Yace sannan sai na kai mishi tallan addinin musulunci, to ka musulunta mana. Bayan mujadala, jayayya da tattaunawa da tsawo, sai ya musulunta. Godiya ta tabbata ga Allah. Kaga haka ake, bai ce saboda ni ma wata tsiya ba ne, sai ce a godiya ta tabbata ga Allah. To amma kada daga ya ce ya musulunta kawai ka amince fa, sai ka gwada ka tabbatar, saboda Allah ya ba mu labarin sirrin aljanu, ya ce yulquna sam'a wa aktsaruhum kadhibuna. Laifi biyu ya ce, laifi na farko suna aiki da bokaye, suna ɗibo rahotannin maganganu suna kawo bokaye, wannan kawai ya ishe su kafirci. Sannan Allah ya ce wa aktsaruhum fasiquna kazibuna, mafi yawancin su maƙaryata ne. To tunda ko mafi yawancin su maƙaryata ne, za a iya samun kaɗan masu gaskiya. To dan ya ce maka na musulunta, kar nan da nan da ya ce ya musulunta shikenan, a'a, sai ka bincike, saboda in ba haka ba sai yaudara ta shigo, domin sun sha yin irin haka. To wannan bincike shine zaka je a hankali, in ka bi malamin yana tattauna maka yadda hirar take, zai gaya maka yadda ainihin ake bincikawar har a tabbatar. Na ce da shi, shin ka musulunta da gaske ne ko dai kana yaudaran mu ne? Sai ce kai baka isa ka tursasa ni akan wani abu ba, ma'ana na daga ciki baka isa ka tursasa ni akan musulunci ba, sai dai ni na musulunta ne tun daga zuci. Sai dai sai na ce sai dai me? Sai ce a gabana ɗin nan yanzu ina ganin wani tarin gungun aljanu kiristoci ga su nan suna ainihin tsoratar da ni, suna firgita ni, don haka ina jin tsoron kar kuma in fita su kashe ni. Jama'a, mun ji yadda matsalan nan take ko? Shi Wahid Bali ba shi yake ganin su ba, shi wannan aljani ya musulunta, sai ce to amma ga wata tawaga nan ta kiristoci, ko ƴan kan ne ko ƴan OPC ne ko ƴan wane ne, gashi nan dai suna ainihin jan kunne na, lalle jikinka zai gaya maka bari ka fita din mu gani. Mun gane wannan da kyau. Sai na ce ai wannan al'amari ne mai sauƙi, kwantar da hankalinka, sahalun, al'amari ne wanda yake mai matuƙar sauƙi. Da a ce za mu iya gane cewa haƙiƙa tun daga zuci har baki ka musulunta, da mun baka wani makami mai ƙarfi wanda matuƙar kai aiki da wannan makami da izinin Allah babu wani cikin waɗannan kiristocin aljanu da zai iya kusantar ka. Sai aljanin ya ce ai sai ka bani wannan makamin yanzu. Sai na ce a'a, sai wannan zaman hira namu ya an gama, sai an gama zama za a yi sallama sannan zan baka makamin. Ya ce to kuma bayan wannan me kake so? Duk dai ba an yi jawabi ba, musulunci na karɓa, kuma me kake so? Sai na ce in dai da gaske ka musulunta musuluncin gaskiya, to yana daga cikin ainihin cikar cewa ka tuba shine ka kuɓuta daga zalunci, ka tuba ka fita daga zalunci, sai ka fita daga ainihin wannan mata. Kun ji sai yanzu aka fara magana fita. Kun ji yadda ake aiki. Jama'a mun gane? Dan abin sai da hikima. Azzalumi ne ya zalunci, yaya za a yi? Sai an bi shi da hikima. Ina fatan mun gane. Sai ce ai da gaske kam na musulunta, to amma yaya zan kuɓuta daga shi bokan da nake wa aiki? Dan ka san bokan, kamar yadda muka faɗi a baya, za a bashi wannan aljani ne kuma tare da wasu aljanu. To in guda ɗaya ya tawaye, shi bokan zai kai ƙara wurin sarkin aljanu, to sauran sai su je sai a sa su kamo shi. Dan haka in bokan ya zo zai mishi azaba, za a haɗa shi da ogan shi ya mishi azaba. To shine yake cewa to yanzu in ka bani makami wanda zan samu kariya daga waɗancan kiristocin aljanu da ke gargaɗi na don na musulunta, to.
To yanzu kuma ya zan yi da bokan? Gaba kura baya siyaki. Jama'a mun gane? Wannan al'amari ne mai sauƙi insha Allah. Al'amari ne mai sauƙi in dai har ka ba mu haɗin kai, ka yadda akan zaka fita, shi ma bokan za a iya maganin shi da ikon Allah. Ce haɗin kai kam na bayar, zan fita. Sai na ce to tunda haka ne, a yanzu ina ne wurin da aka binne wannan sihiri? To shine sai ya ce yana tsakar gida, wato a tsakar gida aka binne wannan sihirin, shine alhaush, tsakar gida, farfajiyar gida, tsakar gida, compound, tsakiyar gida haka. Gidan da matar take, to a tsakar gidan aka binne. Aljanin sai ya ce amma ina da hamzari, na dai san a tsakar gida aka binne, amma takamaiman ina ne bidabt, dalla dallan inda aka binne sihirin, ya ce ba zan iya nuna maka ba, ban sani ba. Saboda a wannan wurin da aka sanya asirin akwai aljanin da aka sanya shi yana gadin wannan sihiri. Sanda aka gane wurin da sihirin yake, sai ya ɗauke shi ya koma da shi wani wurin daban. Jama'a, duk wannan aikin bokaye ne fa. Boka ne ke da taron dangin aljanu, a ce kai wane ka je ka shiga jikinta, kai kuma wane aikin ka shine ka je kai gadin sihirin. Duk sanda ka ga wane zai yi kaza, ka ainihin duk sanda ka ga za a gane, ka je ka canza mai wuri. Kai kuma wane tsaya kana gadin wane da ke jikinta, duk sanda zai fita ka shaƙe mana shi, ka zo ka kara hoto. Haka kuma ƙarshe sai ka ga nawa aka ba bokan nan, ya rasa imanin shi. Allah ya kiyaye. Sai na ce da shi, yau shekara nawa kenan kake aiki? Ɗan shekara 10 yana aiki da bokan nan. Don Allah yanzu ko ta'adin iya kashi na wannan mata kawai bai isa ta'adi ba? To aure nawa ya kashe, mai wa jarirai nawa ya kashe, mutane nawa ya kashe, barna guda nawa ya, haɗarin mota guda nawa ya sa aka yi, duk ga sunan ba irin abin da ba su. Ku sani har robbery fa suna yi aljanu, ana sa su je su rikida su zama mutane. Muna nan da kasa da muka hira da wasu suna robbery a hanyar Lagos da sauransu. Wata duniya ce wadda ta fi taka ci gaba, ta fi taka wayewa da komai da komai. Kai kana auna abin da taka ne, mutane naka ma ƴan uwanka ba sun fitine ka ba. To balle duniya aljanu waɗanda tun zamanin Annabi Sulaimana waɗannan aljanu ci gabansu ya wuce ci gaban ɗan adam, balle kuma yanzu. Ba nan mun zo mun ji irin abubuwan da aka ce ƙere-ƙeren su ma ba sa yi da ƙarfe ko gora, da zinare suke ƙera mota da tayar da komai. Kai ko kana nan har yanzu sai ka buga, ka sa tif, ka sa menene, ka sa menene, an yi faci, an zo an hura ta sake maka a daji. Su duk da zinare suke yi. Allah ya kiyaye. Yace kafin wannan matar da nake magana a bakinta na shiga cikin ainihin mata guda uku. Ya ba mu labaran duk yadda suka yi da irin cututtuka da wahalarwar da yawa waɗannan mataye guda uku duk da izinin Allah. Yayin da al'amari ya bayyana gare ni cewa gaskiya wannan aljani da gaske yake ya musulunta. To kaji garin tattaunawan ne da shi zaka gane shi mai gaskiya ne, saboda garin tattaunawa zaka ji bayanai yake na gaskiya. Kai daga jin gaskiya ka san gaskiya ce, in dai kai dan gaskiya ne. Sai na ce da shi, riki makaminka, karɓi makamin da muka yi maka alkawari a ɗazu. Sai ce wanne makami ne? Sai na ce ayatul kursi. Ayatul kursi ita ce babban makaminka. Duk sanda ainihin wani aljani ya kusance ka, kowane iri ne, ka fara karanta ayatul kursi, zai gudu ya baka wuri, zai gudu daga gabanka. Jama'a mun ji wannan da kyau ko? Wannan ya kun ga a cikin hadisi ne zo hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Sai ce ka haddace ayatul kursi? Sai ce i, na haddace ayatul kursi saboda wannan mata tana yawan maimaita ayatul kursi, garin haka ne kuma na haddace. Tunda yana tare da ita, in abinci ta ci in ba ta bismillah ba za su ci tare, duk abin da za ta yi haka, hatta jima'i mai gidan ta zo saduwa da ita, shikenan mai gidan bai bismillah dan Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, in bai irin wannan addu'a ba, Allah ka nesanta mu daga shaytan, da zaka azurta mu da shi ka nesanta shi daga shaytan. Sai ainihin shi wannan shaytanin aljani yayi tarayya da mai gidan a wajen saduwa da ainihin matar, shikenan. To dama annabi ya ce in Allah ya kaddara saduwa a irin wannan addu'a, Allah ya kaddara a irin wannan saduwar an yi addu'a, shaidani ba zai cutar da shi ba. To yanzu in ba a yi irin wannan addu'ar ba, kuma Allah ya kaddara za a haifi ɗa, za ka yi mamaki a haifi hatsabibi, za ka yi mamaki a haifi ɗa mai kunnen ƙashi, ya kama kai lakaɗa maka duka, ita kuma ya kwasa mata mari, shikenan sai dai ku ji labari ya wuce gaba. Shine shi yasa sai an bi sunna, sai an bi shari'a. Ba wai kawai aure shikenan kai ka balaga shikenan sai a maka aure kamar doki ba, shikenan ba alheri tare da kai. Yace ni dai fa ina da matsala ɗaya, yaya zan yi in kuɓuta daga bokan nan? Saboda boka kafiri ne, ba shi da imani. In bokan ya kama shi zai mishi azaba azaba. Za ka yi mamaki mutum yana azabtar da aljani.
Sai na ce, yanzu ɗin nan nan take ka fita daga jikinta, ka fuskanci ƙasar Makka, ka je can ka rayu a ainihin harami, wuri mai daraja, a tsakiyar ainihin wato aljanu mumine, ka je can ka rayu cikin su ya fi maka. Domin can babu wani shaidani da zai samu iko ko nasara a kanka. Ka je can akwai bayan Allah aljanu ne, mumine ne, ka je ka zauna ka rayu cikin su. Aure za ka yi, za ka rayu ne, harkokin rayuwarka duk abin da za ka yi akwai bayan Allah mumine a can. Saboda zamanka a cikin mutanen kirki yana ainihin tabbatar da kai akan halin nagarta. Zamanka kusa da mutanen banza, Bahaushe ya ce zama da maɗauka kan washi ke kawo farin kai. Sai ya ce sai dai akwai matsala fa, duk waɗannan zunubai da ne kana jin Allah zai karɓe ni? Na cutar da bayan Allah da yawa, anya Allah zai yafe mini? Shine sai ya ɗige-ɗige guda biyu. Me yake nufi da ɗige-ɗigen nan guda biyu? Sai ma'ana shi aljanin ya faɗi wasu kaɗan daga cikin irin saɓon Allah kenan, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Na azabtar da wannan mata matuƙar azabtarwa, wata azubar mata da ciki, a kashe mata ‘'ya'ya, a sa ‘'ya'yanta su rinka fitsarin kwance. Akwai matar da tana fama da aljani da asiri, sai ce ta samun ‘'ya'yan suna ainihin ta mutuwa, sai kuma ce ta ɗaukan ciki, cikin na zubewa, ko kuma ‘'ya'yan nata sai ka ji suna ta firgita da daddare, ko su ta fitsarin kwance ko kashin kwance. Sai ka ga yaro shekarar shi 15, shekarar shi 20, saboda uwar shi na da wannan matsala, shi kuma yana ta fitsarin kwance da makamantan haka. To ina sai ai bincike, in aka bincika aka gane matsala a uwar ne, to a magance matsalar daga uwar, shi zai watsake. Amma ba haka ba, kullum ku kenan wurin boka, wurin magori, ana neman mai maganin fitsarin kwance. Ku bincika ku ga menene, daga ina ne wannan matsalar ta fara. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To malam da ya ci gaba da cewa wannan aljani ya ce saboda ya azabtar da matan nan, haka matan da na shiga jikinsu na azabtar da su, waɗanda na shiga jikinsu kafin ita wannan na azabtar da su, anya Allah zai gafarta mu? Sai na ce i. Qala ta'ala, saurara ka ji abin da Allah ya ce. Aya ta 53. Ka ce, ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kanku ta'adi, kuka barna, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Allah. Inna Allah, lallai Allah, yaghfiru dhunuba jami'a, yana gafara dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Don haka Allah cikin ikon shi zai gafarta maka ainihin waɗannan zunubai tun da ka tuba. Sai ya fashe da kuka, sannan sai ya ce, idan na fita daga jikinta, ku nemi wannan mata ta yafe mini akan azabtar da ita da ni. Sannan yayi alkawari tsakanin shi da Allah akan cewa ba zai dawo ba, sai ya fita. Sannan shi mijin sai na samu ruwa na karanta mishi wasu ayoyi na Alqur'ani, na ce diya bi tsakar gidan, diya yayyafa gaba ɗaya. Kun ji yadda ake karya sihiri in an binne shi ne. Ina fatan mun gane wannan. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. To ka ji yadda ake yi. Malam ya ce sai na umarce shi cewa an yarushahu fil haush, ya je yayyafa a tsakar gidan. Bayan tsawon lokaci sai shi wannan mutum ya aiko mini matar shi tana cikin alheri, ta watsake tas. Godiya ta tabbata ga Allah, ni Wahidu na gode wa Allah, ba wani ƙoƙari daga gare ni, dukkan al'amari baki ɗaya na Allah ne. Kun ji yadda bayan Allah suke.